Me yasa mala'iku ba su tambayi Ubangiji ai sujada naka ne, ya za ka ce mu yi wa wannan? Hikimar ita ce, idan kuma su suna gani a gabansu aka yi shi, ai su ma suna iya jin cewa sun fi shi. Amma da Allah ya umarce su sai suka yi. Saboda idan na sama ya ba da umarni ga na ƙasa akan ya yi wani abu ga na ƙasa da shi, to idan ya yi ba ya yi biyayya wa na ƙasan ba ne, ya yi girmamawa ne ga na saman da ya sa shi. Su mala'iku sun fahimci wannan. Iblis ne saboda kidahumancinsa sai ya ƙi ya gane wannan, ko kuma ya gane sai ya ƙi ya aiki da shi. Idan oganka a ofis ya ce da kai, kai kana darakta, sai ce kai wannan wa deputy director, waye ya kamata ya je aike wurin wani da deputy da director? Deputy ne zai je wajen director ko? Amma sai ogansa, sai kwamishina sai ce ɗauki wannan fayil ɗin ka kai ofishin deputy director. Yanzu idan ya ɗauka ya kai, ya girmama deputy director ne ko ya girmama kwamishinan da ya aike shi? Ai bai ƙara wa deputy director komi ba. To wannan shine abin da waɗansu suke kasa ganewa. Idan na sama ya umarce ka kayi abu wa na ƙasa, ai ba wai yana nufi na ƙasan ya fi ka ba ne, yana nufi shi da ya sa ka ne ya isa ya sa ka. Shi yasa idan uba ya ce wa ɗansa ka yi abu kaza wa ƙaninka, sai ce to ai zai raina ni. To kai da ka ƙi kuma yanzu mai kai? Ka rena ubanka. Da wa da ƙane ya rena wa, da kuma wan ya rena uba, wani renin ne ya fi girma? Idan miji ya ce da matarsa je ki gaida kishiyarki wance, idan ta je ta gaida ita, yanzu ta yi biyayya wa kishiyar ne ko ta yi biyayya wa mijinta? Kuna fahimta? Idan ana faɗa tsakanin kishiya da kishiya, sai ce ke ce ba kya da gaskiya, ki ba ta haƙuri. Sai ta ji idan ta ba ta haƙuri ta ƙasƙantar da kanta a gaban kishiya zai wulaƙanta ni. To ke da kika ƙi kuma yanzu kin wulaƙanta miji a gaban matarsa, wanne ne ya fi girma? Wannan shine akaliyar da take sa mutane da yawa sai su yi girman kai idan an sa su su ƙi, sai suna auna tsakaninsu da wanda aka umarce su su yi masa abu, suna kasa auna tsakaninsu da wanda ya umarce su. Ana fahimta da kyau? Don haka idan aka ce ka yi, ka yi, ai in ka yi biyayyan ba ka yi wa wannan ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka gane wannan, yakan iya sa wanda yake ƙasa sai ya yi jagora idan za a yi tafiya, sahabbai sai su yi biyayya saboda su sun san biyayyar ba wa shi suka yi ba. Ya ce man yuti amiri faqad ata'ani, duk wanda na naɗa wani sai ya masa biyayya, ya mun biyayya ne ba wa wancan yawa biyayya ba. Shi yasa kafin wafatinsa sallallahu alaihi wasallama sai naɗa Usama ibn Zaid a matsayin shugaban runduna da za a tafi yaƙi zuwa ƙasashen Sham. Za a yi yaƙi da Rumawa ne. Sai ya naɗa Usama ɗan shekara 18. A cikin rundunar kuma akwai Abubakar da Umar. Kuna fahimta? Sai kafin a tafi sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya rasu, ciwonsa ya tsanani, sai aka tsaya ba a tafi ba. Abubakar yana zama khalifa sai ya sake dawo da rundunar. Sai aka ce yanzu kan ai kaga kuma ba batun su Usama ake ba. Ce ina, ba zan sauke wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya dora ba. Yanzu idan aka tafi yaƙin aka yi biyayya wa Usama, wa Usama ake biyayya ko manzan Allah? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ake biyayya. Rashin basira ne a wurin mutum idan na sama da kai ya ce ka yi wani abu wa na ƙasa da kai, kai kuma sai ka ƙi. Wannan reni ne wa na sama da kai, ba riƙe girma ne a wurin na ƙasa da kai ba. Jama'a an fahimci wannan? Shi yasa mala'iku da suka gane kawai fasajadal mala'ikatu kulluhum, sai aka zauna lafiya. Duk wanda yake da tunani irin na shedan, shi kuma illa iblisa, shi ba zai yi ba. Shine wanda zai ce a asjudu liman khalaqta tina, yanzu na yi sujada wa wanda ka halitta daga tabo. Kaga wannan magana ta banza ce. Yanzu shi Allahn da ya halicce shi daga tabo bai fi shi sanin cewa wannan tabo ba ne, amma ya ce ka yi. Na fata an fahimta. Illa iblisa lam yakun minas sajidin. Qala ya iblisu ma laka Allah takuna ma'a sajidin. Wannan yana nuna mana yadda Ubangiji maɗaukakin sarki yake da haƙuri. Ina so in kwatanta maka ne a ce shugaban rundunar sojoji, kai a ce ma shugaban ƙasa, commander in chief, ya zo ya samu sojoji suna tare, sai ya ce wa kwamandan da ke jagorantar wannan rundunar wanda bai wuce kanal ba, shi kuma shugaba ne, commander in chief, kuma ma a ce janar ne na soja shugaban ƙasan, ko kuma a ce chief of army staff ne, sai zai tsaya yana addressing ɗinsu, sai ya ce wa kanal ɗin, karɓi wannan sandar ta girmamawa, je ka kai wa wancan kurtun wanda aka yaƙi yana tsaye ya yi ta gwagwarmaya, je ka ɗauka ka kai masa. To sai shi kuma a nan sai ya ce, yanzu ni ne za a ce in je in kai wa kurtun da ke ƙarƙashi na sanda? Kuna fahimta? Haka ne fa abin da Iblis ya yi. Yanzu idan ya yi haka a gaban janar ɗin nan, janar ɗin kuma a gabansa a nan akwai waɗanda suke sama da shi kanal ɗin, akwai waɗanda suke ƙasa da shi kanal ɗin, dukkansu shi kuma suna ƙasa da shi a matsayinsa na chief of army staff. Wannan yana cewa ba zai yi ba, kuma har ya tambaye shi ya ce me yasa ba za ka yi ba, sai ya ce ba zan yin ba saboda na fi shi. Sai daɗa jaddadawa. Ya kuke tsammani wannan zai masa? Amma Ubangiji da yake da ƙarfin kun fa yakun, sai bai ce komi ba, sai ce ba za ka yi ba, ya ce eh ba zan yi ba, ya ce ba ma zan taɓa yi ba ne, ya sake tabbatarwa. Sai Allah ya ce to shikenan na tsine maka. Allah bai kama shi ba, bai kashe shi ba, bai ce zabaniyawa su kama shi ba, bai ce shiga wuta ba, bai ce komai ba, sai ya ce shikenan na tsine maka tunda ba za ka yi ba, ba za ka zauna a nan kuma ina sawa kana ƙi ba, nan wurin ba wurin zaman ka ba ne. Sai ce a to inda haka ne ina da roƙo. Sai ce to me roƙonka? Ina fata ku riƙa aunawa yanda Ubangiji maɗaukin sarki yake da haƙuri. Ina da magana, me maganar ka? Ka riga sai da aka tsine masa fatukun, sai ya ce to ina da magana, ina roƙo. Me roƙonka? Rabbi, Ubangiji na, fa anzirni, ba na so in mutu, a jinkirta mun kar in mutu. Akwai abin da zaka roƙi Allah sama da a ce ka zauna ba za ka mutu ba? Ila yawmi yub'athun, in ta zama har zuwa ƙarshe. Shikenan a wurin Allah da yake ya isa, sai Allah ya ce innaka minal munzarin, an baka abin da kake tambaya. Wannan yana nuna maka tsananin haƙuri irin na Ubangiji Rabbul Alamin. A yi masa saɓo ba wai kawai a gabansa kawai ba fa, a gaban mala'ikun da su la ya asuna Allah ma amarahu. Kuma da aka yi sai duka suka yi biyayya, sai suka ga wani kuma ya ƙi kuma ya sha. Amma Allah Maɗaukakin sarki bai sa ya ce a yanzu a yi masa kaza ko yanzu ya masa ba, sai ya ce innaka minal munzarina ila yawmil waqti, rana za ta zo ranar da zan kama ka, amma yau kan ba zan kama ka ba. Kuma sai Allah ya sallame shi, kuma har yau ɗin nan Allah bai kama shi ba. Yanzu tun daga ranar zuwa yau akwai biyayya ko guda ɗaya da shaidan yau Allah? Ya ci gaba da yin me? Da sabo, amma har yau Allah bai kama shi ba. Wannan ya nuna duk yadda za ka yi a duniya ba za ka ƙure Allah ba, kuma ba za ka cuci Allah ba. In kana son tsiya ka je ka yi ta yin tsiyarka iya iyawarka, wallahi ba za ka kai shaidan ba. Ubangidanka ya yi tunda yana yi yau kuma zai ci gaba da yi, kuma bai rage wa Allah komi ba. Shi yasa Allah ya ce a gaya wa mutane, ya ibadi, ya ku bayina, ku bayi ne, lan tablughu durri fatadurruni, ba za ku taba iya kaiwa yanda za ku cutar da ni ba balle ku cutar da ni. Walan tablughu naf'i fatanfa'uni, ba za ku taba iya kaiwa yanda zan amfana da ku ba balle ku amfanar da ni. Jama'a mu yi hankali da Allah. Kar ka ɗauka idan Allah bai yi abu wa wane ba, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar ka ɗauka Allah ya gafala ne. Ka ɗauki misali kawai akan shaidan. Akwai wanda ya kai shi sabo ne, amma har yau Allah ya kama shi, kuma yana ci gaba da abunsa, kuma yana kwana lafiya ya tashi lafiya, har yana da runduna, yana da jama'a, yana da fadama inda ake fadanci. Jama'a mu yi hankali da Allah. Shi yasa Allah ce sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Ina musu istidraji ne, akwai ranar da za ta zo nan da zan kama su. Inna ma yu'akhiruhum li yawmin tashkhasu fihi al-absar.